أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 15 ga watan 10, shekar hijira shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a wannan fili namu mai albarka wanda muke faɗakar da mutane gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙa mu faɗakar. ‘Yan uwa musulmi, kar mu manta muna cikin ba da fasali na gado, kashi na nawa muka yi? Mun yi kashi na ɗaya, yau muna cikin kashi na biyu. A ‘yan uwa musulmi, wato wannan bayanai da muke yi gwargwadon abin da Allah fahimtar da mu a cikin ayoyin Alƙur'ani. Wa fi suratul Ahzabi, aya ta 4, aya ta 5, aya ta 6, wato kamar yadda Ibrahim Hassan Lamido zai faɗa mana, qala ta'ala: ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم.
Ya ce mana
وما جعل أدئياءكم أبناءكم. ذلكم قولكم بأفواهكم. والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana a cikin sul Ahzabi, ma ja'ala Allahu, Allah bai sanya lirajulin ga wani mutum min qalbaini wanda yake da zuciya guda biyu ba. Malam, kun ji hikima a cikin wannan aya, Allah bai sanya wani mutum mai zuciya guda biyu ba. Da Allah ya yi mutum mai zuciya guda biyu, to ɗaya zuciya za ka iya bautawa Allah, ɗaya zuciya za ka iya bautawa wani Allah. In kana da zuciya guda biyu a cikin wato fi jaufihi, a cikin tumbin cikinsa ko kuma a cikin ƙoƙon ƙirjinsa. Inda kana da zuciya guda biyu, za ka iya riƙe Alƙur'ani, ka riƙe wasu littattafai ma wanda ba Ƙur'ani ba. Inda kana da zuciya guda biyu, to za ka riƙe Annabi Muhammadu, kuma za ka riƙe wani mutum wanda za ka naɗa da kanka ka ce waliyi ne, bari ka riƙe shi kamar yadda ake riƙe Annabi Muhammadu. To amma da yake Allah ya yi mutanen duniya kaf kowa zuciyarsa guda ɗaya ne, to kowanne abu sai ya mana umarnin bin guda ɗaya. Ya ai aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladhi anzalna. Don haka zuciyarka za ta bi Allah, za ta bi manzon Allah, za ta bi Alƙur'ani, shine nurin ladhi anzalna. Ba a baka daman kuma ka ƙaro wani abu ba, ƴan uwa musulmi, a cikin wannan addini. Wa ma ja'ala azwajakum allati tuzahiruna minhunna ummahatikum. Allah bai sanya matanku waɗanda kuke zihari da su, wato daga cikin su su zamo ummahatikum, uwayenku ba. Watan da kuke cewa idan kun sadu da su kaman kun sadu da mahaifanku da suka haife ku a wajen haramci, kun haranta wa kanku, in ka sadu da su kaman ka sadu da iyaye da mahaifiyarka. To wayannan mata ba shakka ko da kun faɗi wannan mummunan kalma, ba su zamo kamar uwayen naku ba a wajen haramci, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce kuma wa ma ja'ala adaiyakum abna'akum. Allah bai sanya kiraye kirayenku yara bayi da kuka ‘yanta suna ƙarƙashin ku, ko yara da kuka ɗauka suna muku aiki, ko kuma dai ‘ya'yan dangi da kuka ɗauko su zamo abna'akum ‘ya'yanku ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Alaƙan wannan aya wato da gado, wato za ta nuna mana cewa auliya naku, wato bayi da kuka riƙe kuka ‘yanta su suna ƙarƙashinku, wato ba za su zama ‘ya'yanku ba, balle a ce a yi gado a tsakaninku. Haka nan ‘ya'yan ‘yan uwa da kuka riƙo ko kuma wasu ‘ya'ya da kuka suna ƙarƙashinku, ana cewa ku ne masu gidansu. To don haka Allah ya so ya nuna mana wannan aya a ire-iren waɗannan abubuwa Babu gado, za su gaje ku ba in kun mutu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Zalikum, ai dama wannan, qaulukum, maganan ku ne, zancen ku ne, bi afwahikum, da bakunan ku. Wallahu yaqulu al-haqqa, Allah kuma yana faɗan gaskiya ne, wa huwa yahdi sabila, kuma Allah shi ke gwadawa mutane hanyar ƙwarai, hanyar addinin musulunci, hanyar alqur'ani. Yace ud'uhum li abaihim.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله.
Na'am.
فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم.
Yace
وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم.
Na'am.
وكان الله غفورا رحيما.
Allah ce fa in lam ta'lamu aba'ahum, yaran da suke wajen ku wasu yara ne da kuka riko wannan kuke bayi aka yanta su, ko kuma wasu ƴaƴa da suka zo suna ƙarƙashin ku, in ba ku san iyayensu ba da suka haife su ba, to sun zama fa ikhwanukum fid dini, sun zama ƴan uwanku a cikin addini, wa mawalikum, kuma abun jibantan ku, an yadda ku tsaya musu, maganan aure ne, maganan wata mas'ala ta su, maganan komai ku tsaya musu, Allah ya yarda da wannan. Walaysa alaikum junahun, babu laifi akan ku fi ma akhta'atum bi, cikin abun da kuka yi cikin kuskure, aka kira su da cewa ƴaƴanku ne amma a cikin kuskure. Walakin sai da inda Allah yake kama ku da laifi, ma ta'ammadat qulubukum, abun da zukatanku suka aikata da gangan, inji Allah subhanahu wata'ala. Wa kana Allahu, Allah ya kasance gafuran, mai gafara ne ga wanda ya tubar koda yayi haka in, rahima, ko mai jin kai mai tausayi. Yace annabiyyu aula bil mu'minina.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا.
Na'am.
كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Allah ya ce annabiyu, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, aula bil mu'minina, shine yafi mu'minai, min anfusihim, fiye da kawunansu. Kowa ya so manzon Allah fiye da son kansa. In an je yaƙi ka ga wato za a kashe manzon Allah ko wani zai buge shi, kai ƙoƙari ka shiga tsakanin manzon Allah da abun da za a kawo masa na sara ko na suka ko na duka, sai ka tare, wato imaninka ya cika kenan, ƴan uwa musulmi. Kuma lalle annabi Muhammad shine mafifici daga dukkan mu'minai min anfusihim, fiye da kawunansu. Wa azwajuhu, matan annabi kuwa sallallahu alaihi wa sallama, ummahatuhum, uwayen mu'minai ne. Amma idan an zo ɓangaren gado, kun ji a inda take alaka da gado, wa ulul arhami, ma'abuta zumunta na haifuwa, su ne ba'dhum bi ba'din, shashin su da shashi a wajen gado, aula bi ba'din fi kitabillahi, su ne suka fi cancanta da shashi ga shashi su gaji shashi fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, kamar yadda Allah ya bayyana mana, ɗa ya gaji uba, uba ya gaji ɗa, ɗan uwa ya gaji ɗan uwa, baffa ya gaji wanda ke ce masa baffa, kuma mai cewa baffa kuma shi ma ya gaji baffansa idan babu mai gado sai shi. Wannan duk Qur'ani ya riga ya gaya mana, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'din fi kitabillahi, in dai ɓangaren gado ne, yan uwa na zumunta na haihuwa shine yafi cancanta a gadi juna a cikin littafin Allah. Da wannan ne ake cewa kawunai idan sun keɓanta da wanda ya ce musu kawu, idan sun mutu zai iya gadan su, kuma sannan mai ce musu kawun ma in ya mutu babu mai gado sai su, za su iya gadansa domin suna da zumunta na aifayya, in ji Allah, na mahaifa. To don haka ashe kenan dukiya za a bi waɗanda suke da cancanta da ita su zo su gaje ta, ƴan uwa musulmi. Wato minal mu'minina fi kitabillahi, wato minal mu'minina wal muhajirina, wato Don an yi hijira daga cikin mummune muhajirai waɗanda don zumuntan wato addinin musulunci ake gani kamar ƴan uwa ana son juna, to bai kai a gaji juna ba in ji Allah subhanahu wa ta'ala, sai dai mahaifa, sai dai ƴan uwa na zumunta, ƴan uwa musulmi. Illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa. To tunda aka ce fa in lam ta'lamu aba'akum wa aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum, to tunda aka ce wa mawalikum ɗin nan, Allah ya ce illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, sai dai wayannan da kuke jibanta al'amuran nasu mawalikun ɗin nan za ku aikata musu wato ma'rufa, aikin alheri a dukiyanku, tunda ba su da gado, ku yi ƙoƙari in ma suna muku aiki a dukiya ne, ku rubuta wani abu da za ku ba su ko da mutuwa za ta zo, cewa a dukiyanku a ba su kaza, ko kuma tun kana da rai ka ce ka an ba su kaza, ko kuma ku sallami mutum ku ba shi kaza ya je ya kama nasa a cikin yaran da suke ƙarƙashin ku. To addinin musulunci ya zo da wannan, shi ma bai mai dashi, amma babu gado tsakani inji Allah subhanahu wa ta'ala. Illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, kana zalika, yin haka din, fil kitabi mastura, yana rubuce a cikin littafin Allah, haka Allah ya faɗa inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi suratin nuri, aya ta 6, aya ta 7, aya ta 8, aya ta 9, aya ta 10, to qala ta'ala, Allah Ubangiji subhanahu ya faɗa mana a cikin wannan aya ya ce walladina yarmuna azwajahum. Na'am.
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم.
Na'am.
إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله. أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
Hadhihi al-aya, wannan aya da Ibrahim ya yanzu, dakhalar fi nikahi wal irthi wa haddi zina, ita kadai tana wakiltan maganan aure, tana wakiltan maganan gado, tana wakiltan haddi na zina ita kadai. Don haka a cikin fasalolin nan duk inda aka sata za ta shiga kuma za ta tabbata, za ta zauna a wurin, inji Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wallazina, waɗanda kuma za ta kuma shiga a cikin babin wato fasalin wato ƙazafi na wanda wani zai yi wa wani ƙazafi, wato za ta shiga a wannan wurare guda hudun nan duk gaba ɗaya inji Allah subhanahu wataala. Wallazina, waɗanda yarmuna azwajahum, suke jifan wato matayensu. Ma'anan jifa a nan ƙazafi, ka faɗa wa matarka ta yi zina alhali baka ganta ba ko baka da shaidu guda huɗu, wannan shine ake kiransa jifa. Kun ji sai Allah ya kira shi yarmuna, suna jifan azwajahum, matansu. To sai Allah ya ce wallazina, waɗanda yarmuna, suke jifan azwajahum, matansu da cewa sun yi zina alhali ba su gansu ba, alhali babu shaidu, haka kawai suka jefi matan nasu suka ce matansu sun yi zina. Walam yakul lahum shuhada'u, alhali ba su zo da shaidu ba, illa anfusahum, sai su da kansu kawai. To ashe kenan aya ta nuna mana kar mutum ya kuskure ya cewa matarsa ta yi zina, wato sai dai idan ya ganta kiri da kiri ya ga ta yi zinan, amma duk da haka abun takaici bai da shaidu da za su taya shi shaida. Tunda ba shaidan nan, to sai ya kama bakinsa. Idan sakinta zai yi don ganin ta yayi zina bai yadda da ita ba, to gare ya sake ta akan cewa ya je ya ce wa jama'a ta yi zina ba shi da shaidu, ɗan uwa musulmi. To ashe kenan Allah ya ce walladina, waɗanda yarmuna azwajahum, suke jifan matayensu da kalman sun yi zina, walam yakul lahum shuhada'un, wato shaidu ba su kasance ga tare da su ba, illa anfusahum, sai dai kansu da kansu. To idan aka yi irin wannan har mutum ya jefi matarsa da kalman cewa ta yi zina kuma alhali babu shaidu, to fa shahadatu ahadihim, shaidan ɗaya daga cikin su tsakanin shi miji da matan nan, arba'u shahadatin, kowannensu zai kawo shaidu guda huɗu. Shaidu guda hudun nan ba na mutane ba, billahi da Allah, innahu lamina sadiqina, lalle shi mai cewa matarsa ta yi zina ya rintse da Allah sau huɗu, ya ce lalle matarsa nan ta yi zina, shi yana daga cikin masu gaskiya. Ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, matan nan tasa ta yi zina. Idan yayi wannan rantsuwa ko bai kawo shaidu mutum huɗu ba, to an yarda da rantsuwansa. Bayan ya rantse da Allah sau huɗu a irin wannan siga, ya ce innahu, lalle shi da ya ce matarsa ta zinan nan, lamina sadiqina, yana daga cikin masu gaskiya, inji Allah subhanahu wata'ala. Har ma wal khamisatu.
والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
Wal khamisatu, rantsuwa ta biyar da zai yi, idan kana da shaidu akan wanda yayi zina, matarka ta yi zina, kana da shaidu guda huɗu, to hudun sun isa. Idan kai ka ganta kaɗai babu shaidu, ba a yadda ka je ka faɗa wa mutane ba, sai dai in ka zo ka faɗa, to za a sa ka kai rantsuwan nan guda huɗu kamar yadda rantsuwa ta gabata, sannan har za ka ƙara kashi na biyar. Idan rantsuwa ce, to sai ka ƙara da bayan ka yi rantsuwa huɗu, sai ka ce anna la'anatallahi alaihi, shi wanda ya ce matarsa ta yi zinan nan, tsinuwar Allah da nisan da rahamar Allah ya tabbata a kansa, in kana minal kadibina, idan ya kasance daga cikin makaryata, wato ƙarya ya mata, in ji Allah subhanahu wata'ala. To duk wanda ya ce matarsa ta yi zina, idan yana da shaidu guda huɗu sai ya zo, sai a mata hukunci akan cewa ta yi zina. Idan kuma shi kaɗai ya ganta, to in ya faɗa sai ya zo da shaidun nan guda huɗu na rantsuwa da Allah, ta biyar ya ce azaban Allah, wato da tsinuwan Allah ta tabbata akan ta in ya kasance ƙarya ya mata. To daga nan wa yadra'u an hal azaba.
ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين.
Tunda bai zo da shaidu guda huɗu na mutane ba, sai ya zo da shaidu guda huɗu na rantsuwa da Allah, a ta biyar ma ya ce tsinuwan Allah ya tabbata a kansa in ƙarya ya mata, wa ya darau an hal azaba, to sai ta zo ita mata tunkuɗewa kanta azaba, domin idan ta ƙi rantsuwa ita kuma mijinta ya rantse da guda huɗu ya ce tsinuwa ta tabbata a kansa shine na biyar in ƙarya ya mata, idan ta ƙi rantsewa to shikenan sai a mata bulala 100 na hukuncin zina. To sai Allah ya ce to ita kuma ta ƙoƙari ta tunkuɗewa kanta azaba in ta san bata yi ba. Menene ta ina za ta tunkuɗewa kanta azaba? An ta shahada arba'a shahadatin billahi, ita ma ta zo yanda mijinta ya rintse da guda huɗu da tsinuwar Allah shine na biyar, ita ma ta zo ta rintse rintsuwa guda huɗu ita ma billahi, ta ce wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, a gaban hukunci ko a gaban jama'an da ake wannan shari'a. Ta ce innahu lalle shi mijin nan nata da ya ce ta yi zina laminar kadibina, daga cikin makaryata, ƙarya ya mata. Wal khamisata ita ma anna gaba mu je mana.
والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
Bayan ta yi rantsuwa huɗu irin yadda mijinta ya rantse, wal khamisata sai ta yi na biyar ita ma ta ce anna ghadaballahi alaiha, lalle fushin Allah ya tabbata akan ta, fushin Allah ya tabbata, an gaji an ce Allah ya yi fushi da mutum zai sa shi a wutan jahannama. To ta ce fushin Allah ya ta kai ba mai surutun nan, tashi a wajen Abdulsalam na ku ware ko in kore ku gaba ɗaya, ba za ku ware ba, to in kun sake za ku tafi gida yanzu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To sai ta ce annabi ya tsin anna ghadaballahi alaiha, fushin Allah ya tabbata akanta, in kana minas sadiqina, idan mijin nan nata ya kasance daga cikin masu gaskiya cewa ta yi zina. To wannan kowa zai zo ya yi rantsuwa guda huɗu. Yana yiwa kai miji ka ganta din ta yi zinan amma baka da shaidu, to dole wannan rantsuwa za ta kuɓutar da kai ba. Idan baka rantse ba ko ka ganta ta yi zina, in baka yi wannan rantsuwa guda huɗu ba, to za a maka bulala 100 a matsayin ka mata kazafi, ko da ka ganta da ido. Eh, 80, za a maka bulala 80, wato na kazafi. Dama na zina ne 100, na kazafi in ka ce wani yayi zina baka da shaidu, za a maka bulala 80. To sai a masa bulala 80. Idan ku yayi rantsuwan nan ko da ƙarya ya mata, to ba za a masa bulala 80 ba, sai in ya je ranar kiyama an ta da shi a kazafin da ya mata kuma yayi rantsuwa, kaga dole ya shiga wuta, Allah zai kama shi. Ita ma ta zo ta yi wannan rantsuwa, idan ta yi rantsuwa akan gaskiyarta, to shikenan bata yi zinan nan ba, ba ta da wani laifi a wajen Allah. Amma in ƙarya ta yi, ta yi zinan, lalle mijin nan ya ganta, amma ta zo ta yi rantsuwan nan guda huɗu, ta ce kuma fushin Allah tabbata a kanta, to idan akan ƙarya ta rantse ta san ta yi zinan na ranar kiyama Allah zai kama ta, domin dama ta yi alƙawari ta ce fushin Allah ya tabbata a kanta, to nan za ta ga fushin Allah. Amma ƴan uwa musulmi, a cikin mutanen nan guda biyu dai dole za a samu mai gaskiya, ɗaya yayi ƙarya, ɗaya kuma yayi gaskiya. Ko dai shi yayi gaskiya ta yi zina, ita ta yi ƙarya ta rantse akan ƙarya akan ta yi zinan kuma. Ko kuma shi ya mata ƙazafi ya mata ƙarya, ita kuma ta rantse akan gaskiyarta cewa bata yi zina ba. Ɗaya dai za a samu wanda Allah zai kama shi ranar kiyama, in ji Allah subhanahu wata'ala. To don haka Allah subhanahu wata'ala haka ya ce in wannan rigiman ta auku a cikin gida tsakanin mutum da matarsa, ya jefe ta da cewa ta yi zina ba shaidu, to haka za a je a kafa wannan rantsuwa, kowa ya rantse da Allah, na biyar ya ce la'anar Allah ta tabbata a kansa in ƙarya yayi daga cikinsu.
To kun ga kenan dole dai ba zai yi duka biyu su yi gaskiya ba, dole ɗaya ya yi gaskiya, ɗaya ya yi ƙarya. To wanda ya ƙaryan nan zai ga tashi hankali ranar kiyama, ɗan uwa musulmi. To wannan idan an yi haka, wato cikin nan da miji ya ce zina ta yiwo ta same shi, to kaga gashi tana da ciki, kuma ya ce ba cikinsa ba ne, zina ta yiwo. To kun ga wannan tarnaki ya zo ya auku. To daga nan shi kenan maganan aure fa babu shi, mutunci ya ƙare kuma komi ya ƙare a tsakaninsu. Daga nan sai ta yi gidansu kurum. Wannan ba kamar shikan aure ba ne ba ma, a'a, an rabu ne kenan baran baran, babu mutunci wanda za a yi wani abu. Shi kenan daga nan sai ta tafi gidansu, shi ma ya tafi gidansa, aure kan ya rabu. To yanzu wannan ɗan, abin da ya haɗa wannan da gado, wato ɗan nan da za a haifa, domin uba ɗa zai gaje shi, kuma uba zai gaji ɗa. Yanzu wannan ɗa da ta haifa da cikin nan da ya ce cikin shege ne ba ɗansa ba ne, har suka yi rantsuwan nan, to shi kenan shi ba zai gaje shi ba, ba ɗan ko ba zai, shi ba zai gaji ɗan ba. Wannan kan shi kenan ya kore ba ɗansa ba ne, ko da ƙarya shi ya haife shi ba zai gaje shi ba. Amma uwa da yake ta cikinta yake fitowa, mahama kallafa al'amru, duk yadda al'amari ya kasance, shi ita ta tsuguna ta haife shi, ita ne dole uwarsa ce. To dole ita za ta gaje shi kuma zai gaje ta. Amma wancan uba da ya yi haka, an fudda shi a matsalan gado, wannan yaro ba zai gaje shi ba, kuma shi ma ba zai gaji yaro ba, kaman uba ya gaji ɗa, ɗa ya gaji uba, to babu wannan a tsakaninsu kuma ya yanke. Amma uwa tun da ita ta tsuguna ta haife shi, ana fassarawa a uwarsa. To ko da sun rabu a irin wannan, sai aka samu wani a gefe kuma ya ce mata ai ɗan shege ne, to shi ma za a kamo shi a masa bulala 80, domin rantsuwan da ta yin nan ya kare ta daga wani ya zai ce mata ɗan shege ne. Babu wanda za a karyata a cikinsu sai ranar kiyama a kama wanda yake mai laifi, wanda yake mai ƙarya cikinsu. Amma a nan duniya dai sun kuɓutar da kansu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ba hali kuma a ce mata ɗan shege ne, kuma ba hali a ba wancan uba. Don haka da shi da ɗan nan babu gado tsakaninsu, ya riga ya kore shi a tsakaninsu, ‘yan uwa musulmi. Amma zai gaji uwarsa, uwarsa za ta gaje shi, domin an tabbata ita ta tsuguna ta haife shi, wannan akwai gado tsakaninsu, kuma ba za a ce ɗan shege ba ne, ‘yan uwa musulmi. To don haka ashe kenan wannan al'amari kun ji yanda yake karewa, kun ji yanda wato wannan aya take alaƙa da gado. To sai Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Walaula fadlullahi alaikum, ba don falalan Allah da yayi akan ku, wa rahmatuhu, da rahamarsa na tausayin ku ba, ƴan uwa musulmi, a irin wannan tabargaza da kuke tattafukawa a tsakanin ku fa, ai la akhadhakumullahu bi azabi, da Allah ya kama ku da azabansa, ƴan uwa musulmi. Wa anna Allah, lalle Allah tawwabun, mai yawan karɓan tuba ne. Ko akwai wanda yayi irin wannan rantsuwa akan ƙarya kuma bai mutu ya koma ga Allah ba, maza ya tuba ya koma ga Allah ya istighfari, kada ya sake irin wannan, Allah zai karɓi tubansa. Tsakanin matar da mijin duka, da kuma wani irin da wani wanda ya yi irin wannan. Hakimun, kuma Allah guri ne ga tsara hukuncinsa. Wa fi suratin nisa'i, a cikin suratul nisa'i aya ta 8, aya ta 9, aya ta 10, qala ta'ala wa idha habara alqismata ulul qurba. Na'am.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
To yanzu gado tun da ya rabu, yanzu gashi an zo ana kasa dukiyar za a raba wa masu gado gadon su. To ana cikin rabon nan wanda aka wakilta su su raban nan, wa iza habara alqismata ulul qurba, idan dan ƴan uwan wannan mamaci yayu ko kanne su ake kiransa ulul qurba, suka halarci alqismata masu rabon nan, sai yayunsa ko kannensa suka zo. Amma gashi an samu yana da ƴaƴa, yana da matar aure, yana da uwa da uba. To ƴan uwa ba su da ko kwandala a ciki, ba su da gado. Duk yanda suke da ɗan uwansu da kusancin nan, Allah ya ce ba su da gado su, an tare su. Amma inda babu uba, ba ƴaƴa na ciki, ko da akwai uwa, to ƴan uwa za su yi gado, uwa za a bata kashi 6 cikin dukiyar, ƴan uwa su gaji sauran dukiyar gaba. Ya ka Allah ya raba a cikin suratu, a cikin sumuni yusi kumullahu fi auladikum. To amma yanzu ɗan uwa musulmi ba su da gado, mamaci yana da ƴaƴa, mamaci yana da matar aure, mamaci yana da uwa da uba, to yayi ko kanne sai dai su yi haƙuri.
To a cikin irin ba su da gado an tare sun nan, Allah ya ce wa idza hadara al-qismata ulul qurba, wayannan makusantan wannan mamaci yayi ko kanne, ana cikin rabon sai suka zo suka samu masu rabo suna raba dukiyar dan uwansu. Wal yatama, sai marayu ma suka zo wanda ba su da uba ba su da galihu, wal masakinu, miskine ma wayanda suke bara ba su da shi, su ma suka zo suka samu ma'annan masu rabon gado dukiyan gadon nan. To Allah ya ce ya yarda a dukiyan gado, farzuquhum min, ku ɗauki wani abu ku ba su daga cikin dukiyan nan sadaka. Allah ya ce ya yarda. Malam ku ji, halattawa da haramtawa sai Allah. Idan yayi ko kanne suka zo, to ku ɗauki wani abu ku ba su, ku ce to ga ɗan wannan Allah ya yarda a baku, amma ku haƙuri kun san baku da gado, dukiyar magada ne. Allah ya yarda. Idan marayu suka zo marasa galihu wanda ba su da gata, Allah ya ce ku ɗiba a cikin dukiyan gadon nan, Allah ne ya yarda, ku san musu sadaka, ku ce to gashi wannan ku yi haƙuri da wannan dukiya na magada ne muke ribawa. Haka nan miskinai idan suka zo suka same ku kuna rebo masu rebon gado, to ku ɗauki wani abu Allah ya yarda ku ba su sadaka cikin dukiyar gadon. Allah ya ce gashi ku ba su, ku ce to ku yi haƙuri kun ga dukiyar magada ne. Bayan kun ba kowanne daga ciki wanda duk ya zo wajen ku, inji Allah subhanahu wa ta'ala, wa qulu lahum, kuma ku gaya musu ƙaulan zance ma'arufa mai kyau da lallami, ku ce to ku yi haƙuri kun ga wannan dukiya ta magada ne, ku yi haƙuri da ɗan wannan, ku musu magana mai kyau. Allah ya ce wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Falyattaqullaha. Malam kun ji hikima da tausayi wajen Allah, ya ce wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Su ma masu rabon nan waɗanda ƴan uwan mamaci suka zo suka hana su wannan abun, ko marayu suka zo suna zuba musu ido suka hana su wannan abun, ko miskine suka zo suna rabon nan suka hana su wannan abun, Allah ya ce to su ma su ji tsoro, law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim, su ji tsoro su yi wannan abun kyautatawa da Allah ji, su ma su ji tsoro inda za su bar zuriyansu raunana ƴan ƙananan yara waɗanda su ɗin suna jin tsoron tozartar su bayan sun mutu. Yaya kuka gani idan ba su kyautatawa waɗannan ba, to kun ga kenan ƴaƴansu su ma za su tozarta bayan sun mutu. Ashe in sun yi wannan to bayan su Allah zai riƙe musu ƴaƴansu. Wannan aya kuma tana da faɗi, ta shiga wajen mata, ta shiga wajen maza. Idan aka bar maka ƴaƴa wanda ba naka ba, ko mutuwa ko wani abu dai, ƴaƴan nan kai zaka kula da su, to kar ka musu mugunta. Ka riƙe su yanda Allah ya ce a riƙe su, ka kyautata musu, ka ji tausayin su, domin kai ma zaka mutu ka bar naka. Yadda baka son naka su tozarta su walakanta ba mai kula su bayan ka mutu, to haka ake so kula da wayannan. Allah shi kuma zai kawo waɗanda za su kula da naka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Allah idan ka kyautata ɗan wani, musamman maraya ko miskini, kana kyautata masa, zuriyanka ba za ta tozarta ba. Ku dubi malamin nan na Annabi Musa wanda maluma suka sa masa suna Khadru, da suka je wajen wani gari suka nemi a sauke su a ba su abinci, sun gaji ga tafiya ga yunwa ta kama su. Mutan garin fafau suka ce fa abau an yudayyifuhuma, sai suka ki suka ce ba za mu sauke ko ba za mu ba ku abincin mu ba, in ji Allah subhanahu. A cikin garin fa wajada jidaran yuridu an yanqadha fa menene fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadha fa aqamahu. To a katangar garin wata ganuwa ta karkace haka, ta tsage, ta yi kusa ta faɗi. Malamin nan na Annabi Musa ya tashi ya dafe katangar nan ya mai da ita. Kai ka san in ba baiwa ba haka ba zai yiwu ba. Sannan kuma suka nemi ƙasa aka gyara, aka kwaɓa, aka mata yaɓe, ta koma ta zauna daidai. Ga kuma an hana su masauki, an hana su abinci, ga tafiyan yunwa, ga kuma gajiyan tafiya. To a tafiyansu da Annabi Musa, Musa sai ya ce laushi ita latakasta alaihi ajara, amma kuwa alaga wata malam da dai kaga dama zaka iya cewa sai sun biya ka tunda ka musu aini, tunda sun hana mu masauki da abinci. Yace ha za ka raqu baini wa bainak. To na gane tambaya na kai, ni kuma na hana ka tambaya, to wannan shine ƙarshen tafiyar mu da kai, amma zan baka fassaran duk abun da kaga mun yi, da yaga jirgi da na yi ana tafiya cikin ruwa, da kashe wani yaro da na yi, muka shigo gari muka ga wani dan yaro dan ƙarami na kashe shi, da tada wannan katanga. Yace wannan katanga da ka gani, wa ammal jidaru fa kana li gulamani yatimaini wa kana tatahu kanzul lahuma wa kana abuhuma salihan. Wannan katanga da kaga na tayar ta wasu marayu ne, ubansu ya mutu ba su da uba.
Kuma tun suna ƙanana ba su san ma uban ya mutu ba tun suna ƙanana. Amma a ƙarƙashin ubansu ya binne musu taskokin dukiyarsa duk da ya mallaka, ya haƙa ƙarƙashin katangan nan ya binne musu kuɗinsu da ya bari. Ya ce ya bar wa Allah. Ya ce Allah sai ya tsare shi. Ya ce in na bari ta faɗi, kuɗin za su fito waje, dukiyar za su kwashe ta. Ya ce kaji dalilin da na tsaye da dalili, wa kana abuhu ma saliha, ubansu mutumin kirki ne, yana kula da marayu, yana kula da marasa ƙarfi. Don haka Allah ya tsare dukiyan nan nasu har su girma, Allah zai nuna musu inda za su cire dukiyarsu. Ashe kenan ƴan uwa musulmi, kula da marayu, kula da marasa ƙarfi, da kanka kake kula, in ka bar zuriyarka Allah zai kawo da mai kula da ita. To me kake gani da mata wanda kishiyansu za su mutu su zo su yi ta gallazawa ƴaƴan kishiyan nan malam, su mai da su su ne kishiyan nasu, mugunta iri-iri, wannan a ƙulla musu wannan mugunta iri-iri, ki hatara ran da kika mutu ƴaƴanki za su tozarta. Amma duk matan da ta riƙe ƴaƴan kishiyanta ko su ƴaƴa da aka kawo mata bata bambanta da ƴaƴanta ba, da yardan Ubangiji bayan ta mutu kar ta ji tsoro, Allah zai riƙe mata ƴaƴanta, ba za su tozarta ba har duniya ta daɗe, har su mutu su ba. Allah zai alkinta su ya gyara su. Amma duk wanda ya yi mugunta a irin wannan, to ya tabbata a kansa yayi wa zai mutu ya bar ƴaƴa. Allah ya ce wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhi. Masu irin wannan mummunan ɗabi'a su ma su ji tsoro, yaya ka gani da za su bar ƴaƴansu rauna na ƙanana su ma su mutu su bar su. Kaga sun bar su cikin wahala kenan, ƴan uwa musulmi. To shi yasa ake so a kyautata, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Zuriyatan dhi'afan falyattaqullaha, masu irin wannan dai su ji tsoron Allah, wal yaqulu, su riƙa faɗa wa mutane kaulan zance sadida wanda ya dace ayi magana ta gaskiya. Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Na'am. Allah ya ce innal ladina, lalle waɗanda ya'kuluna amwalal yatama suke cin dukiyar marayu, to ƴan uwa musulmi, zulman kuma ta hanyar zalunci. Allah ya ce innama yanke kawai ya'kuluna fi butunihim nara, abunda suke ci a cikin cikunan su shine wuta. Kuma in an tare kiyama wasa yaslauna sa'ira ko da sannu Allah zai shigar da su, za su shiga cikin wutar sa'ira mai tsananin kuna, wuta cikin naru jahannama, cikin wutan jahannama. Ashe cin dukiyar marayu malam ba ƙaramin bala'i ba ne ɗan uwa musulmi. Wanda duk aka bar masa dukiyar maraya kar ya yadda ya ci, wa amma fa ammal yatima fala taqhar. Amma maraya annabi Muhammadu Allah ya ce kar ka rinjaye shi, kar ka ci masa dukiyansa, kar ka taimaka a ci, kar ka taimaka a danne masa haƙƙinsa. Ɗan uwa musulmi, don haka kenan ya'kuluna amwalal yatama, duk waɗanda suke cin dukiyar marayu, innama ya'kuluna fi butunihim nar. Allah ya ce su sani kawai abin da suke ci a cikin cikunan su naran wutar jahannama suke ci. Domin dalili ran kiyama za su shiga cikin ba za ba mai fudda su, za su dawwama a ciki. Ashe in an bar muku dukiyar marayu ɗan uwa musulmi sai a kula. Sai a kula, Allah zai faɗi yadda za a yi da ita dukiyar in an bar muku ita. Wa sayaslawna sa'ira, Allah ya ce da sannu kuma za su shiga wutan sa'ira, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana kuma a cikin suratul Nisa'i aya ta 2, qala ta'ala wa atul yatama amwalahum.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Ya ce mana ya ce idan an ba ku dukiyar marayu, kun rene su, kuna rena musu wannan ƴaƴa dukiyar nan tasu don kafin su girma, to Allah ya ce wa atul yatama amwalahum, idan marayun sun kai ga girman su sun yi hankali yanzu, to ku ba marayu amwalahum dukiyarsu da aka ba ku ajiya, ku kula musu da ita don ku ta kasuwanci da ita, in dabbobi ne ku kula da su suna karuwa kafin marayun nan su girma. Wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, kar ku shuɗanya, kar ku canza mai kyawu da mummuna. Wato in kaman dabbobi ne misali, an dabbobin ku suna cikin nasu, idan sun tashi kun tashi za ku ba su, ku nemi dabbobi marasa kyau lalatattu, ku ce shine nasu.
Riƙe nasu masu kyau. Malamu, duk wanda ya haka ya ci wuta, ya tabbata ranar kiyama ba mai kudda shi a cikin wutan jahannama. Dabbobi ne ko wata dukiyan ne ko wani kaddarorin, Allah ce kar dai ku yadda ku canza mummuna da mai kyau. Mummunan nan shine naku wanda za ku ɗauko marar kyau ku ba marayun a madadin nasu. Mai kyan shine nasun nan wanda Allah ya bar musu bayan babansu ya mutu, to sai ku canza, ku gauraya, ku canza, ku ba su mummuna. Allah sai kar ku yadda ku yaka, wanda duk yayi haka shi ma ya gamu da Allah, zai shiga wutan jahannaman nan. Wala takulu amwalahum, kai kar ku yadda dai ku ci dukiyar marayun nan, ila amwalikum, ku gwama ta zuwa ga dukiyanku, ku har buƙata ku cinye musu dukiya. Innahu, lalle a ce mutum ya kasance yana cin dukiyar maraya, kana ya kasance huban, ai zamban, ai wannan laifi ne kabiran babba, in ji Allah subhanahu wata'ala. Don haka ɗan uwa musulmi, in an baku dukiyar marayu sai ku kula, kuma sannan wanda aka ba su dukiyar marayu Allah zai faɗi yadda za su yi da ita kafin yaran su girma. Fi suratul nisa'i, a cikin suratul nisa'i aidan har yanzu dai, aya ta 5, aya ta 6, qala ta'ala: wala tutu sufaha'a amwalakum allati, na'am.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Idan an ba ku dukiyar marayu kuna rena musu ita, dabbobi ne, kaddarori ne, a tsaban kuɗi ne da kuke kasuwanci da shi don kuɗin nan su ƙaru kafin yaran nan su girma. Wala tu'tu sufaha amwalakum, kar ku ɗauki dukiyan nan wato ta marayu ku ba wawaye marayu waɗanda ba su girma ba, wanda kun san in kun ba su dukiyan ya hallaka, ba za su iya adana shi ba. Sai Allah ya kira sa amwalakum, dukiyan kuma ya mai da shi kamar naku dukiyan ne, domin yin haka din laifi ne, ku kuka taka wannan doka. Wannan dukiyar dai allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, wato ko kuma allati ja'ala Allahu lakum qiyama, wanda Allah ya sanya ku tsaye akan ta ku lura da ita, inji Allah subhanahu wataala. Amma in an ba ku dukiyar marayu kuna lura musu da ita, tana karuwa, dabbobi ne ko kaddarori ko tsaban kuɗi, Allah ya ce warzuquhum fiha, ku riƙa ciyar da su a ciki. Ba a ce in an baka dukiyar marayu ka ciyar da su a dukiyanka ba, a'a, ana ɗan kasuwanci, ana juyawa, ana cirewan abin da za su ci. Allah bai ce sai ka ciyar da su a dukiyanka ba, ko da kai mai kuɗi ne, amma in ya dace kai kana neman lada ne, ka riƙe musu kuɗin su tunda kana da dukiya, kuma ka ce a'a zaka ciyar da su a dukiyanka, to irin ku Allah yake so ranar kiyama zai muku masauki mai kyau, zai baku aljanna in Allah ya kai mu lahira. Amma kar ku ba waɗannan wanda ba su da hankali dukiyansu zai su lalata da ita, ku riƙe su da har su yi girma su yi wayo. Amma Allah ya yarda warzuquhum fiha, ku riƙa ciyar da su abincin su a ciki, kai wa kasuhum, ku riƙa musu tufa a cikin kayansu. In ji Allah kenan subhanahu wataala. Ka ji tsari daga Allah, kuna musu kasuwanci, kuna cire musu abin da za su riƙa ci, ku auna abin da za su ci daidai banda barna, sannan tufa ku riƙa musu, in ji Allah. Wa qulu lahum, ku riƙa faɗa musu kaulan zance ma'arufa mai kyawu, domin yaro yana yiwa ya ce yana so ya ci kaza, ya ci kaza, wanda zai barnan kuɗi, sai ka ce a'a, ina riƙe da dukiyar nan taku ne don in samu ta ƙaru kafin ku girma a baku dukiyanku. Kar ka biyo wa su wane su wane suna da uba, kai baka da uba. Don haka kai haƙura da wannan abin da ake maka. Sannan in ji Allah subhanahu wa ta'ala wajen suturan kuma, idan sun ce ga abin da suke so, kaga zai yi barnan kuɗi, ka ci ba su haƙuri, ka ce a'a, ku yi haƙuri, ku haƙura da wannan, kar ku biyo wa'ancan da wa'ancan da wa'ancan, su suna da iyaye, ku ko ba ku da ubabanku ya mutu, dukiyanku nake riƙe da ita domin in taimake ku dukiyan nan ta yawa kafin ku girma, ai in kun girma zan ba ku kayanku. Ku haƙura da wannan, wato sai ka ciyar da su ba ɓarna, ka riƙa musu tufa ba ɓarna a cikin dukiyansu. Wa qulu lahum, ku riƙa faɗa musu ƙaunan zance ma'arufa mai kyau irin wannan, kuna lallaban su har su kai ka girma, inji Allah subhanahu wata'ala. To in lokacin da yayi za ku ba su dukiyar naku da dukiyar nasu, Allah ya ce to wabtalul yatama hatta idza balagun nikah.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا.
Yace mana
ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
Ya ce Allah.
فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Malam tsadi sai dai Allah. Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, ya ce wabutalul yatama, to idan kun zo ba su dukiyan nasu ba gaba ɗaya za ku ɗauko ku ba su ba, ku riƙa jarraban su tukunna. Jarrabta shine wato kuna ɗan ba su wani abu suna kasuwanci, idan suna zuwa suna dawowa da ɗan riba ko talla ko wata matsala dai ko dai wani abu dai wanda za a je a yi a ɗan ƙaru, kuna ɗan ba su kaɗan suna zuwa suna yi, in kun ga suna dawowa da riba, to lalle ko ba lokacin ba su bai yi ba, lokacin kusan ba su yayi, to ku riƙa jarabtar su da irin wannan, kuna ɗan gwada musu irin wannan. Haka za ku ta idza balagun nikaha, har lokacin da suka kai aure, wato ma'ana suka balaga ake nufi, ba sai sun yi auren ba, a in dai sun balaga sun kai ga ƙarfin su. Fa in anastum minhum rushdan, idan kun tsinkayi shiriya tare da su, ba wawaye ba ne irin mahaukatan nan, kuma sannan sun yi hankali, shiriya ta zo musu, girma ya zo musu, to a wannan lokaci kuma kuka jarrabe su, kuka ga gane sun san riba, sun san kasuwa, to fa dafa'u ilaihim amwalahum, to yanzu sai ku miƙa musu dukiyansu, inji Allah. Kaji abin da Allah ya ce mana, wala ta'kuluha israfan, kar ku ci dukiyan nasu wato da cikin barna, kafin su girma in sun tashi ku ce musu ai kun cinye dukiyan ku ta kare tun yaushe, ba ku da komai a wajena. Allah ya ce kar ku kuskura ku haka dukiyan maraya. Wa bidaran, da gaggawa ku cinye musu, an yakbaru, kafin su girma su tashi su samu ba su da komi. Balan kai ka ɗauki bala'i a kanka in kai haka. Allah ya ce to amma na yadda idan an ba ku ajiyan dukiyar marayu kuna musu kasuwanci, wa man kana ganiyan, wanda ya kasance mawadaci ne, in an bashi dukiyar maraya falyasta'fif, ya kame ko kuma kar ya taba musu, yana da dukiyansa, amma ya taimaki dukiyar nan ta rayin gaba, ana kasuwanci da ita, tunda shi dan kasuwa ne ya san kasuwa, a sa musu dukiyar nan a kasuwanci, amma kar ya ci ko kubo, falyasta'fif, ya kame. Don mi? Kana ganiyan, shi ya kasance mawadaci ne, bai bukatan ya ci dukiyansu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man kana faqiran, wanda kuma ya kasance faƙiri ne, kuma an bashi zai kasuwa da dukiyar marayu domin ta ƙaru, to fal ya akul, Allah ya ce shi wannan yayi, Allah ya yarda fal ya akul, ya ci bil ma'rufi, amma yadda shari'a ta tsara a ci. Idan riban za a kasa kashi uku, kashi ɗaya na dukiya, kashi ɗaya na shi mai kula da dukiyan, kashi ɗaya na dukiyar a ƙara mata ta ƙaru. Wannan yayi gwargwadon yadda ƴan kasuwa dai a yanzu hakan nan ma suna yin irin wannan tsari. Ƴan uwa musulmi, mutum zai iya baka kuɗi ya ce to gashi mu riƙa riba kashi uku, dukiya a baka ɗaya, kai ka ɗauki ɗari ɗauki ɗaya. Ana yi, mutum yana da kuɗi zai iya baka kuɗi ka je kai muku wannan kasuwanci. To idan irin wannan ma aka yi a dukiyar marayu, Allah ya ce ya halatta wanda dai bai da shi kuma aka sa shi wannan aiki, to fal ya akul, ya ci bil ma'rufi, yadda shari'a ta tsara a ci. Allah ya ce fa iza da fa'atum ilaihim amwalahum, to idan lokaci yayi kuma za ku ba su dukiyansu, sun kun jarrabce su komai yayi daidai sun yi hankali, za ku ba su dukiyan nasu, inji Allah ya ce kar ku ba su daga ku sai su. Fa ashhidu alaihim, ku kafa shaidu akan su, ku tara mutane unguwan da kuke, wane bismillah, wane bismillah, dattawa su taru wanda suka son matsalan wannan marayu, wanda suka son dukiyar marayu suna wajenka, abin da yasa na tara ku yau lokaci yayi zan ba su wani dukiyarsu zan maida musu, sun girma an jarabta su komi yayi daidai, in Allah da ba a jin tsoron komi. Fa ashhidu alaihim, a kafa shaidu a kansu, domin in baka kafa shaidu ba nan ma saddu zari'ati ne, wani tsohon haka kurin zai ce duk ya cinye dukiyar, bai bincika ba, bai sani ba, zai je ya ɗauki wuta shi kuma ya shiga wuta a wannan sanadiyar a banza. To Allah ya ce ka kafa shaidu don a fita wannan zargi, Allah baya son zargi, an yadda lalle kashe dukiya an bani lokacin tana kaza, amma Allah da ikonsa dukiya ta samu riba, yanzu dukiya ta zamo kaza. Don haka ku shaida ga dukiyarsu zan ba su, yanzu ku tabbata ba su da komi a wajena, zan dan musu dukiyarsu. Allah ya ce haka za a yi. Kuma Allah ya ce subhanahu wa ta'ala duk da haka wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa mai lissafi. Shin duk da dukiyan ta karu, ka zalunce su a cikin harkan ko baka zalunce su ba, Allah ya sani.
Ka yi daidai ko baka yi daidai ba dai, Allah dai ya sani, ya ce shi ma ya isa mai lissafi tun daga ba da dukiyar nan har zuwa a miƙa musu. Allah ya ce ya san lissafin da ake, shi ma yana biye da lissafin, inji Allah subhanahu wataala. Ashe kenan dukiyar marayu, ƴan uwa musulmi, kuma ka duba ka gani, idan kai mai dukiyar ne ba a yadda ka taɓa ko kobo ba, amma ka kiwata ta. Yo, kana tsammani in ka je kiyama wani irin lada ne Allah bai tara maka ba? Tunda take gunka lada ake rubuta maka har zuwa ran da ka ba su. Ƴan uwa musulmi, kar ka ce aikin banza ka, a'a, ai da Allah ba zai ba da lada ba, ba zai ba da aljanna a haka ba, ai da shikenan sai ka iya sai ka ci kawai. Amma Allah ya ce ku kiwace ta har ta kai, to har zuwa ka ba su nan Allah lada yake rubuta maka, kuma Allah ya san abin da ke ciki tun daga farko har ƙarshe, ƴan uwa musulmi. To wannan shine dukiyar marayu, an raba gado an yi haka, ga kuma hanyar da za a bi a maida musu dukiyansu, ga kuma mai mawadaci kar ya ci, wanda bai da wadata an yadda a riƙa dubawa, masana kasuwa su duba su duba a riƙa abin da za a bashi yana ci shi ma, ƴan uwa musulmi. To wannan shine rabon gado, iya nan muka tsaya akan rabon gadon nan, sai dai sauran abubuwa da muka manta waɗanda su musulmi masu sauraro in sun ji ko ta hanyar tambaya za su iya tunatar da mu su yi tambaya a ƙarƙare abin da aka manta insha Allahu. Wannan kuma a nan rabon gado ya ƙare, in Allah ya so ya yarda fasalin rabon gado wato shine a cikin kashi na nawa ya ƙare kenan? A cikin kashi na biyu ya ƙare, ‘yan uwa musulmi. Yanzu kuma za mu shiga fasali na gaba in Allah ya so ya yarda, ran da za mu dawo wannan darasi in Allah ya so ya yarda. ‘Yan uwa musulmi, abin da muka fassara da kuskure Allah ka gafarta mana, abin da muka samu dacewa wajen Allah subhanahu wa ta'ala da ni da ku masu sauraro, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da wa'annan ayoyi na Alƙur'ani. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ‘yan uwa musulmi. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka wannan ƙasa tamu ta Najeriya, Allah ka zaunar da ita lafiya. Wannan fitintinu Allah ka yaye mana su ya Allah, gabar da yamma, kudu da arewa. Allah muna roƙonka ka zaunar da wannan ƙasa tamu lafiya, ka zaunar da mu lafiya a gidaje mu, ka ba mu kariya a gidaje mu, ka ba mu kariya a wajen tafiye-tafiye, ka ba mu kariya a wajen harkokin mu, ka ba mu kariya daga hanya zuwa hanya. Allah Ubangiji, da wannan ƙasashe maƙotan mu irin su Nijar, irin su Chad, su Kamaru, Allah ya zaunar da su lafiya, domin matsalolin mu duka iri ɗaya ne, abin da ya shafe su ya shafe mu. Allah ya zaunar da su lafiya, su ma ya kare mu bala'in yaƙi, ya kare mu bala'in yunwa. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. Allah ka karɓi addu'o'in mu, Allah ka rufa mana asirin mu duniya da lahira. Allah ka samu gama lafiya. Allah ka karɓi addu'o'in mu da muke zuwa gare ka ya Allah dare da rana. Allah ka karɓi addu'o'in waɗanda suke son mu taimake su addu'a wajen Allah subhanahu wata'ala gaba ɗaya. Allah ka karɓa mana, Allah ka biya mana bukatun mu a duniya da lahira. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabon gado.